Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan saƙo nawa kai tsaye zuwa ga Aisha Humaira. Aisha Humaira, kin yi bidiyo, a cikin bidiyon da kika yi na tsinci wata magana da kika yi wanda ya zama dole sai na fito na yi magana a kai. Kin ce wannan mawaƙi Rarara mutum ne mai tausayi, mai tausayin al'umma, mai kaza mai kaza. Aisha Humaira, mu fa musulmai ne, kuma duk wanda ya kasance musulmi ne ya san cewa duk wanda ya faɗa abin da ba daidai ba zai tarar da sakamako. Aisha Humaira, ta ina Rarara ya zama mutum mai tausayi? Ta ina? Tsakani da Allah, ta ina? Ni ba zan faɗi wasu abubuwan ba saboda in na faɗa wannan ba hurumina ba ne, amma bara ne magana akan iya hurumina mana. Da ke da shi kuka kira ni a waya, kuka ce min akwai wata bazawara a Maiduguri tana shan wahala, tana shan wahala, akwai marayu yara kusan mutum 5 ko 4 ne a ƙarƙashinta, mijinta ya mutu. Na je na tabbatar muku, idan na tabbatar za ku taimaka mata. Billahi lazi lokacin da kuka gaya mun ni ba ku san halin da nake ciki ba, amma haka na bar duk abin da nake yi, na kira abokina ya zo ya ɗauke ni da motarsa, muka je Hausari. Matar nan ta ce ba ta Hausari, tana Bulunkutu. Muka je Bulunkutu, na je na samu matan nan muka zauna, na ce mata gashi gashi gashi, Aisha Humaira ce da Rarara suka turo ni na zo na tabbatar da halin da kike ciki. Matan nan ta fashe da kuka, ta ce min tabbas haka ne, wallahi tunda mijina ya mutu ga halin da nake ciki, yanzu yaran ma karatun bokon ma makarantar ma da na addini da na boko duk ba sa yi. Yanzu magana muke na abinci, shi ma abincin ta ce wallahi tallahi ba mu san ya za mu yi ba, saboda ta ce tana da jarin gawayi da jarin ya zo ya karye saboda abinci, yanzu ba su da komai. Ta fito da yaran. So na tausaya mata, ta yi ta kuka, ta yi kuka na bakin ciki, ta yi kuka na murna saboda ta ganni, kuma na ce mata Rarara ne da Aisha Humaira suka turo ni. Ba mu yi wannan abin da ku ba, amma tun da na zo na yi confirming muka yi exchanging number da matan nan, na ce to saƙo na zan gaya musu halin da kike ciki, yanzu dai na tabbatar gaskiya ne. Tun da muka yi haka kika daina ɗaga mun waya, shi ma ya daina ɗaga mun waya. Kusan sati ba kwa ɗaga wayata. Na fara biyo ku ta WhatsApp, ba kwa mun reply. Idan na muku text ba kwa kula ni. Me hakan yake nufi? Shine tausayi? A'a, na ce shine tausayi. So da Allah akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata na faɗa, to amma ba zan faɗi wannan ba. Iya wannan nake so na isar yanzu. Ina tausayi ana? Wani addini ne ya ce a yi haka? Addinin Musulunci ne ya ce a yi haka? Ko addinin Christians ne ya ce a yi haka? Babu wani addini na duniya, kai ko arne pagan wanda ba su da addini ba za su yi irin wannan abu na rashin tausayi ba. To a haka ne kuma za ki fito social media kina cewa wai Rarara mutum mai tausayi, ko kuma ku mutane masu tausayi. Ni fa ba ruwana da siyasa, ba maganar siyasa nake ba fa. Mu ji tsoron Allah. Wallahi wallahi tallahi, kamar yadda muke da rai yanzu, an jima za mu iya faɗuwa mu mutu, kuma mu je mu tsaya a gaban Allah.